'Yan ɗariƙar sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnanka, amma dole a faɗa haka. Su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba yanda za ka yi, haka za ka haƙura kawai.
Wannan zance yana daga cikin mafiya muni kuma mafiya zamtowa ƙarya da kunne na taɓa sauraron su. Mutum ya zauna yana faɗan maganar da ya san ƙarya yake yi, ba haka take ba, la'alla dan ya burge waɗansu. Ka kalli sufi ɗan bid'a ka ce ya fi ahli sunna san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahli sunna da yake kan manhaji na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar aqida da suluki, ka kalle shi ka ce sufi ɗan bid'a ya fi su san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani sufin kake magana akai? Sufi irin su Ibrahim Kaula da suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu rakiya za su tafi unguwa? Ko irin su Umarul Futi a cikin Rimahu da ya ce zama a gabansa ya fi zama a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falala. Irin wannan sufayen kake magana? Ko irin almajiransu da suke kiran manzon Allah sallama suke kwatanta shi da raƙumi, ko masu kwatanta shi da hankaka, irin su kake magana? Ko irin mawaƙansu da suke cewa manzon Allah Allah ne? Ko irin su masu cewa idan annabi ya hana su ba za su hannu ba? Irin waɗannan sufayen kake magana kace su ne suka fi ahlus sunna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Dan suna gayyatar ka maulidi su baka abinci, dan suna girmama ka, suna welcoming ɗinka a gurin taron su na bid'a, shine zaka ɗaura ɗamara ta yaƙan ahlus sunna, ka yaƙi sunna bayan ta game maka riga, ta game maka wando? To ga tambaya a yanzu, by identity zaka iya cewa kai ɗan izala ne. To zaman me kake a izala? Shin rashin son ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama ne yasa ka kake intisabi zuwa ga izala? Ko kuma rashin son ka so annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya hana ka ka zama sufi ka je karɓi dariƙa? Ko wannan jawaban da kake a kana declaring wa duniya ne cewa kai yanzu ka bar tafiyar sunna, ka sauka ka koma sufi, tunda dama kana kusanci da su farfesa, sai ka je sai ka karɓi ɗariƙar tijjaniya. Baki alaikum, da za ka fito kai haka ka ce daga yau kai ka bar sunna, kai ba ahlus sunna ba ne, kai ka karɓi ɗariƙa, ka koma tsari da tafarki irin na sufanci, da ka huta shi da mu. Amma ta gamai maka riga, ta gamai maka wando, ta gamai maka sutura sunna, sannan ka zo yanzu ka ɗauko diga ka ce za ka dinga saratta. Har ka ɗauki sufi ɗan bid'a ka ce ya fi ahlus sunna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ka fahimta a matsayin san manzon Allah? Sannan wane sufi ka sani? Waye sufi a gurinka? Don haka akramaka Allahu, a ƙarƙashin wannan zance da kai mun cutu da shi kuma ya bakanta mana zuciya, shine muke kawo ƙoƙon bara na abin da za ka yi ya wanke mana damuwar da ka sa mana da wannan magana. Shine ka sahale mana zuwa gaban ka mu zauna ka sake maimaita wannan magana. Ba zan zo ba ka ce in zo ba. Ba shi daga cikin ladabi na zuwa gurin mutum baka gaya masa za ka zo ba. Don haka ba za mu zo ba, amma muna kawo ƙoƙon bara ka amsa akan cewa kai wakilin sufaye ne a matsayinsu a fahimtar ka ta waɗanda suka fi ahli sunna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarƙashin wannan gwadabe ka sa rana ka ayyana, ka amsa, ka ce mu zo. Zan zo gaban ka, zan zauna, zaka sake maimaita wannan magana. Kawai abin da nake so kai kenan. Da fatan zaka amsa, da fatan zaka amsa. Ni kuma zan zo zan tabbatar maka cikin hali da yanayi mafi kyau, mafi tsafta na girmamawa da mutuntawa, don na tabbatar maka da cewa wannan magana da ka faɗa ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Na rantse da Allah, ahlus sunna sun fi ɗan ba za ma ka haɗa ba tsakanin wanda yake bin sunnar manzon Allah ita ce tsarin rayuwarsa, da ɗan bid'a da ya raina tsarin manzon Allah yake ganin zai ƙirƙiri wani tafarki da ba na manzon Allah ba, ka ce wannan ɗan bid'ar ya fi son manzon Allah sama da ahlus sunna da yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsarin rayuwarsa, a shigarsa, a aqidarsa, a ibadarsa. Manzon Allah yake kallo kullum. Dan ba sa bid'a, dan ba sa maulidi, dan ba sa kaɗe-kaɗe. Abdul Inyas daga cikin su ya fito da'awa ya ce zai taka wuyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ka san da wannan. Ɗan Ghana Abdullahi Mai Kano cewa yayi sallar da yayi da mutanen da musuluntar sun fi na manzon Allah yawa. Ka san wannan, ka san da wannan.
Cewa suka suna wa Allah gyara. Ibrahim Kaulaha suka kalla suka ce yana kama da manzon Allah. Wa'annan sufayen kake nufin su ne suka fi ahlus sunna san manzon Allah? Su suka fi ahlus sunna san manzon Allah? Saboda haka wannan shine abin da muke roƙo kuma nake nema zuwa ga wannan makaranta ta wannan dattijan mutum, cewa muna miƙo ƙoƙon bara da ya amsa cewa ahlus sunna mu za mu tulci ahlus sunna duka, ka fara tun daga kan Izala da duk wani sekta da yake da alaka da salafiyya ko sunna, za mu zo a matsayin wakilansa. Kai ka fito a matsayin wakilin sufaye da sufanci, sannan ka fito karɓi ɗariƙa, sannan ka wakilce su a wannan ɓangare. Za mu zo, za mu zauna da kai, kuma za mu tabbatar maka da cewa wannan magana da ka faɗa ƙarya kai, ba gaskiya ba ne ba, kuma cutarwa ce ga ahlus sunna, cutarwa ce ga ahlus sunna. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Allah ya raba mu da zamiya, Allah ya raba mu da kaucewa daga kan tafarki ne kake. Allah ya raya mu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karɓe mu akan ta. Allah ya tsare mu da biɗa, Allah ya raba mu da sufanci, Allah ya raba mu da sufanci da tsari na biɗa gurin neman kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda manzon Allah izo da shi ya ishe mu. Tsarin manzon Allah a bauta ya ishe mu, tsarin manzon Allah a rayuwa ya ishe mu. Allah ya raya mu akan sa, ya karɓi rayuwar mu akan sa. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.